الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. وأصلي وأسلم على من رفع الله في العالمين الذكرى، سيد الأولين والآخرين، سيدنا محمد المصطفى صلى الله عليه وسلم. يقول الله تبارك وتعالى عز وجل: الذين آتيناهم الكتاب يتلونه حق تلاوته أولئك يؤمنون به. وقال عليه الصلاة والسلام: خيركم من تعلم القرآن وعلمه. وقال أيضا: ما اجتمع قوم في بيت من بيوت الله يتلون كتاب الله ويتدارسونه بينهم إلا نزلت عليهم السكينة وغشيتهم الرحمة وحفتهم الملائكة وذكرهم الله في من عنده. صلوات ربي وتسليماته عليه وعلى آله وأصحابه وأزواجه وذرياته ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين. Yan uwa masu girma, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Muna godiya ga Allah subhanahu wa ta'ala da ya sake tara mu a wannan wuri mai albarka a wannan rana ta 18 ga watan Ramadan, hijiran manzon Allah sallallahu alaihi wasallama shekara 1447. Muna roƙon Allah subhanahu wa ta'ala ya mana gudunmawa kuma ya mana jagoranci akan abin da muke karantawa, muke bayanin sa gwargwadon hali. A jiya mun tsaya a aya na 236, wanda yau za mu shiga aya na 229, 39 da 40 insha Allah. A jiya mun tsaya ne a inda Allah subhanahu wa ta'ala ke bayani akan kiyaye sallah, kuma a nan muka tsaya game da matsayinsa. Sannan kuma har yanzu wannan ya zo ne a tsakiya tsakanin inda Allah subhanahu wa ta'ala ke magana akan abin da ya shafi zamantakewa na gidaddaji da kuma abin da ya shafi al'amura na hukunce-hukuncen saki da shayarwa. To sai Allah subhanahu wa ta'ala ya kawo magana akan sallah, domin shi sallah aiki ne wanda yake jawo haƙuri. Sallah aiki ne wanda yake ɗauke ainihin fitina da kuma ainihin baƙin ciki da ke tare da mutum, domin in an yi saki akwai baƙin ciki da ɓacin rai. To abin da ke kauda ɓacin rai da fitina, sallah yana ciki. Shi yasa aka ce Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallama idan wani abu ya zo mishi na rashin jin daɗi, sai ya sauri ya shiga yin sallah. Allah subhanahu wa ta'ala ya taimake mu. Insha Allah za mu shiga aya na 340, wallazina yatawaffawna minkum wa yadharuna azwajan.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. والذين يتوفون منكم ويذرون أزواجا وصية لأزواجهم متاعا إلى الحول غير إخراج، فإن خرجن فلا جناح عليكم فيما فعلن في أنفسهن من معروف، والله عزيز حكيم.
Allah subhanahu wa ta'ala ya ce: wallazina yatawaffawna minkum, waɗannan da suka rasu daga cikinku, wa yazaruna azwajan, suka bar mataye, wasiyatan li azwajihim, abin da ke a kansu shine su yi wasiya, ko kuma abin da suka bari na wasiya zuwa ga matayensu shine za a aiwatar, mata'an ilal haul, wanda shine abin da yake nan shine a ba su jin daɗi zuwa shekara guda, a bar su a gidaddajinsu su zauna har zuwa shekara guda, ghaira ikhrajin, ba tare da sun fita ba ko kuma ba tare da an fitar da su daga gidajen mazajensu ba. So a kyautata musu, a ba su jin daɗi, a ciyar da su, a bar su a gidajen har shekara guda. Fa in kharajna, amma in su suka fita da kansu, ko kuma lokacin bayan cika shekara guda ɗin suka fita da kansu, fala junaha alaikum, babu laifi a kanku ku wanda kuke waliyan wanda aka yi mutuwa ko kuma wanda ya rasu, tunda ku ne kuke riƙe da su, babu laifi a kanku fi ma fa'alna, akan abin da suka aikata, fi anfusihinna, akan kawunansu bayan ainihin sun fita daga idda, min ma'aruf, amma abin da yake shari'a ya yarda da shi. Wallahu azizun Hakim. Allah subhanahu wa ta'ala aziz, Mabuwayi ne, hakimun, sannan ko mai hikima ne, mai aje abinsa duk inda ya dace. Ma'ana in ka ga Allah subhanahu wa ta'ala ya sanya wani abu, shi mai hikima ne, ya sanya shi ne inda ya dace. Ta yi kai kana tunanin ga inda ya kamata a sa, amma Allah hakimun ne, shi ya sanya a can kuma haka ya dace da shi. Inda ni nake tunanin cewa a sa ba shi ne ya dace ba. Malam ya magana mai girma wanda ina so mu saurari wannan maganan da kunnin basira, cewa ishtahara inda kasirin minal mufassirin, akwai abin da ya shahara game da fassaran wannan aya wurin malamai da yawa masu tafsiri, anna hadhihi al-aya al-karima, cewa wannan ayan da muka karanta, nasakhatha al-ayatu allati qablaha, wata aya wacce muka karanta a baya ta shafe ta. Wahiya, ita ce faɗin Allah subhanahu wa ta'ala da yake cewa wallazina yatawaffawna minkum wa yazaruna azwajan yatarabbasna bi anfusihinna arba'ata ashhurin wa ashra, cewa idan abin nan mazajen suka rasu suka bar mataye, su matayen za su zauna na wata 4 da kwana 10. To malam ya ce abin da ya shahara wurin malaman tafsiri shine wannan ayan da muka karanta, malam ya karanta mana, ana cewa watan nan ayan ta baya wacce take yana jin 228 ne, cewa ta shafe ta. To ga bayanin malam ya ce wa annal amra kana ala zauja, wannan al'amari ya faru ne game da al'amarin mata, ma'ana matan da aka rasu aka barta, an ta tarabbasa haulan kamilan, cewa ta zauna tsawon shekara guda. Thumma nusikha bi arba'ati ashhurin wa ashr, sannan sai aka shafe shi da cewa yanzu ba shekara ɗaya za ta zauna ba, za ta zauna ne ta yi idda na wata 4 da kwana 10. Wa yujibuna an taqaddum al-ayatin an-nasikha, har malamai masu tafsiri sukan ba da amsa cewa zuwan ayan nan da ake cewa an shafe ta, cewa waccan ayan ta shafe wannan, anna zalika taqaddama fil wad, abin da kenan shine kawai a jerin ayoyi ita ayan da ta ce su mata su yi wata 4 da kwana 10, a jerin ainihin tsara ayoyi ne ta zo kafin watan nan ayan da muka ce za ta shekara ɗaya. Lafin nuzul, amma ba wurin saukan Alkur'ani ba. Ma'ana kenan a maganansu shine an saukar da ayan wannan ayan kafin wancan ayan, amma a tsarin ayoyi waccan ayan aka fara ambato kafin wannan ayan. Muna tare? Saboda haka yanzu bari ba mu misali. Yanzu a suran farko da aka fara saukarwa ko ayoyin farko, aya suratul Alaq ne ko iqra bismi rabbikal ladhi khalaq, amma ita ce aya abin nan sura na farko a Qur'ani? A'a, sai ga ta can wurin ina, wurin 100 da ƙari. To sai ya zamo Bakara sun ta zo kafin ita? A'a. To amma zancen shine a nan malam ya ce hujjan da malamai wasu masu tafsiri sukan kawo shine cewa wannan ayan, watan nan ayan ta ayan baya ta shafe ta, duk da cewa ayan bayan da ta shafe ta ta zo a jere, to amma ba jeren ayoyi ne ba magana. Zancen shine ita wannan ayan da muka karanta, malam ya karanta mana, to ita ta zo kafin aya na baya. To mu saurari wannan magana sosai. Malam ya ce lafin nuzul, ba a wurin saukan ayoyi ba, la'anna shartan nasikh an ya ta'akhkhara anil mansukh, domin sharaɗi shine wanda za a shafe to shi zai zo ne kafin wanda zai shafe shi, saboda hukuncin da za a shafe to shi ne zai zo a farko, sannan ayan kuma da za ta shafe shi za ta zo daga baya. Malam ya ce wa hadha alqawl la dalila alayhi, wannan maganan babu wani dalili da ya tabbatar da haka. Sai mene?
Wa man ta'ammala al-ayatayn, duk wanda ya dubi sosai game da waɗannan ayoyin guda biyu wanda duk suka faɗi cewa wallazina yutawaffawna minkum wa yadharuna azwajan, na farko ta ce yatarabbasna bi anfusihinna arba'ata ashhurin wa ashra, amma na biyu ta ce wasiyatan li azwajihim mata'an ila al-hawl. To yanzu idan muka yi dubi duka waɗannan ayoyin biyu, malam ya ce ittadaha lahu anna al-qawl al-akhar fil aya, cewa maganan da aka yi a ƙarshe game da wannan aya huwa sawab, daidai ne yake, babu wani abin da ya shafe shi. Wa annal ayatal ula, domin ita aya ta farko fil aya, afwan, fi wujubi tarabbus arba'ati ashhurin wa ashra, ita ayan tana faɗi ne cewa wajabcin cewa mata su zauna wata 4 da kwana 10 suna yin mene? Suna takaba ala wajhi tahtim, don su cika ainihin iddansu gaba ɗaya, amma kuma menene a kansu? Wajibi ne alal mar'a, akan ita mace. Wa amma fi hadhihi al-aya, amma wannan ayan da muka ambata na zancen ta wata shekara ɗaya, wasiya na shekara ɗaya, fa innaha wasiyatun li ahli al-mayyit, wasiya ne ga su waliyan mamaci, su ne ake gaya musu cewa su bar matayen yan uwansu da aka bar su, aka rasu aka bar su, to su bar su shekara ɗaya suna ɗaukan nauyinsu. Ina jin muna gane wannan magana. Su bar su shekara ɗaya, an yabqau azzaujatu mayyitihim indahum, cewa su bar matayen yan uwansu su zauna a wurinsu haulan kamilan, cikakken shekara ɗaya, jabarin khatirha, saboda abin da ta shiga na cikin damuwa, wa birran bi mayyitihim, sannan kuma da kyautatawa da yin nagarta ga mutanen da suka mutu suka bar musu waɗannan. Ma'ana su yanzu malam abin da yake cewa malam Sa'idi shine wannan ayan baya bata shafe ta ba. Abin da kenan kawai shine wancan tana magana ne akan cewa su su zauna wata 4 suna ta kaba da wata da kwana 10, amma wannan ayan tana faɗi cewa su ‘yan uwan mamata su bar matayen mamatan su zauna shekara guda, su ɗauki nauyin ciyar da su, su ɗauki nauyin ba su mazauni ba tare da sun fitar da su ba. Shi yasa har ma ayan ya ce wasiyatan li azwajihim, cewa wasiya zuwa ga matayensu. Amma fa in kharajna, idan su matan suka ga cewa su fita su tafi abinsu, ko kuma suka gama wannan wata 4 da kwana 10 suka fita, fala junaha alaikum, to ba laifi a kanku fi ma fa'alna fi anfusihinna, na abin da suka aikata game da kawunansu na cewa sun fita su je su yi ado, su sanya kayayyaki masu kyau, sannan kuma sauran mazaje su nemi aurensu. To a wannan ayan, ayoyin guda biyu, maganin shine wancan ayan ta yi magana wata 4 da kwana 10, wannan ayan ta yi magana cewa shekara ɗaya cikakke. Sai wasu malamai suka haɗa ayoyin gaba ɗaya da sauran ayoyin da suka zo suna magana akan waɗannan ƙadiyya, cewa wancan da aka yi magana a kai na wata 4 da kwana 10 ya shafe takaban mace ne daga shekara guda zuwa wata 4 da kwana 10. Amma ayan bata shafe aikin wannan ayan ba, domin watan nan ayan muhukama ce. Amma ayan da ta shafe aikinta shine ayoyin gado. Ayoyin mene? Gado. Domin can lokacin ba a saukar da gado ba. So yanzu an saukar da gado, ana raba dukiyan mamaci ne ga waɗanda suke da gado, wacce ita ma mata tana ciki ko ba ta ciki? Ta ciki. Yanzu za a ba ta gadonta, da gadonta za ta je ta yi ayyukanta. In ta yi wata 4 da kwana 10, shikenan ta gama ta kabanta. Yanzu in su Ma'abota mamaci ko kuma 'yan uwa waliyai na mamaci, in sun so su barta ta zauna, in kuma ba su so ba su ƙyale ta ta tafi don ta je ta zamanta, don wani ma zai zo ya nemi auren ta ya aure ta. Shine sai wasu malamai suke cewa to wannan ayan ta baya abin da kawai ta shafe shine haulan kamila, shine shekara guda, sai ta maida abin nan takaban mace wata 4 da kwana 10. Amma hukuncin ta zauna shekara ɗaya wannan son ta ne in taso kuma da kuma waɗanda suke mamata. To amma yanzu miji ba zai wasiya cewa matansa ta zauna a yi aiki akan kayan gadon ta ba, a ciyar da ita, ko kayan gadon da ya bari a ciyar da ita. Saboda mene? Saboda ayoyin gado sun zo sun ba ta gado. Yusikumullahu fi auladikum lizzakari mithlu hazzul unthayayn fa in kunna nisa'an fawqa ithnatayn falahunna thulutha ma tarak, har zuwa ayoyin da aka zo aka yi magana akan mata, su ma aka ce walakum nisfu ma taraka azwajukum in lam yakul lahunna walad. To yanzu an riga an bata gadonta, abin da ke akanta shine shikenan sai ta yi wata hudunta da kwana 10, in ta cika shikenan sai su ƙyale ta ta je ta ci gaba da ainihin rayuwanta yadda ta saba na abin nan kwalliya da kuma ainihin abin nan ta yi aure. Amma da wannan ayan farko bai shafe wannan ba. Shi yasa malamai, Malam Kurtubi ya kawo wannan magana, ya ce wannan ayan muhukama ce, ba a shafe ta ba. Idan su yan uwan mamaci suka ga akwai bukatan su kyautata, to su kyautata, ya dace. Allah ya sa mu dace. Shi yasa Allah subhanahu wata'ala ya ce fala junaha alaikum fi ma fa'alna fi anfusihinna min ma'ruf, babu wani laifi akan ku idan suka aikata abin da za su aikata wanda yake shari'a ya yarda, min tajammul wal libas, na sanya kaya masu kyau da kuma ado, lakin bi shart an yakuna bil ma'ruf, shine kasance da ainihin abin da shari'a ya yarda da shi. Kuma sannan Allah subhanahu wa ta'ala ƙarshe ce wallahu azizun, ku sani Allah shine mabuwayi. Allah mabuwayi ne akan kowa, ya sha ƙarfin kowa, ya fi ƙarfin kowa. Kuma hakimun shine yake zuwa da hukuncinsa, yake sanya shi inda ya ga dama, saboda shi ya fi kowa hikima. Allah ya sa mu dace. Sai Allah ya ce walil mutallaqat.
وللمطلقات متاع بالمعروف حقا على المتقين كذلك يبين الله لكم آياته لعلكم تعقلون.
Sai Allah subhanahu wa ta'ala ya ce walil mutallaqat, ita kuma wacce aka sake ta, abin da yake a kai za a yi mata mata'un, ba ta wani jin daɗi, bil ma'aruf, na gwargwadon hali, hakkan alal muttaqin, wannan abu ne wanda aka wajabta ga wanda suke jin tsoron Allah. Idan har suka saki mata, to su bi su da wani abu, saboda sun shiga cikin wani hali da suke buƙatar taimako, sun shiga wani hali da suke buƙatar tausayawa, to su ba su wani abu cikin dukiyar da Allah subhanahu wata'ala ya yi musu kyauta da shi. Kazalika yubayyinu Allahu lakumul ayat, haka ne Allah subhanahu wata'ala ke yin maku bayanin ayoyinsa daban-daban, la'allakum ta'qilun, ko cewa kwa samu hankali idan kun yi aiki da su. Ma'ana rashin yin aiki da ayoyin da Allah subhanahu wata'ala ya saukar menene? Rashin hankali ne. Amma idan al'umma suka dawo suka bi abin da Allah subhanahu wata'ala ya saukar, suka yi aiki da shi, to za su zama masu hankali. Malam ya ce lamma bayyana fil ayati sabiqa imta'ul mufaraka, bayan Allah subhanahu wata'ala ya yi bayani a ayoyin da suka gabata kan daɗaɗa ma waɗanda aka rabu da su bil maut, saboda ainihin mutuwa, zakara huna anna kulla mutallaqatin, sai Allah ya kawo cewa wanda aka rabu da su, aka sake su, falaha ala zawjiha an yumatti'aha wa yu'tiha ma yunasibu halahu wa halaha. Sannan sai aka ce to yanzu shi miji da ya saki matarsa ya zo ya bata wani abin da Allah subhanahu wa ta'ala ya huwace mishi na abin da yake da shi, ko kuma abin da ita Allah subhanahu wa ta'ala ya rubuta zai iya bata. Wa annahu haqqun, wannan haƙƙi ne, Innama yaqumu bihi almuttaqun, ba wanda zai yi face waɗanda suke masu takawa. Allah ya sa muna cikin masu takawa. Fa huwa min khisal taqwa alwajiba wal mustahabba. Wannan yana cikin tushe na ainihin takawa wanda Allah ya ɗora akan mu na wajabci ko kuma abin da yake na mustahabbi. Fa in kanat al mar'atu lam yusammi laha sadaq, idan har mace ba a bata sadaki ba, ba ambaci sadaki gare ta ba, wa tallaqaha, kuma ya sake ta qabla dukhul, kafin ya sadu da ita, fataqaddama annahu yajibu alaihi bihasbi yasarihi aw i'sarihi. Shi ya gabata an ambata cewa gwargwadon abin da Allah subhanahu wa ta'ala ya mishi na yana da hali ko kuma yana da kunci a halinsa. Wa in kana musamma laha, amma wacce Allah subhanahu wacce aka baiwa ainihin sadakinta ko aka ambaci sadakinta, fa mata'uha nisful musamma. Dama ita mun ambata a baya cewa abin da aka ambata rabi ne na dukiyan da aka na sadakin da aka ambata, shi za a bata. Wa in kanat madkhulan biha, amma wacce aka sadu da ita, saratul mut'a mustahabba, to wannan bata wani abu mustahabbi ne ba wajibi ba. To amma a kyautata, kuna tare da mace kuka rabu, ai zaman da kuka yi tare zama ne na alkhairi, so a bi da wani abu a bata, wanda yana jin shine turawa ke kiran shi menene, money, eh? A ba kuli ba na turanci fa na ce magajin gari. Subhanallah, akwai wani kalma da suke bayarwa na cewa idan aka rabu da mace sai a bata irin wannan kuɗin. To kyautatawa ne a ƙa'ida na shari'a, mustahabbi ne ba wajibi ba. Allah ya sa mu dace. Sai Allah ya ci gaba da aya na gaba.
ألم تر إلى الذين خرجوا من ديارهم وهم ألوف حذر الموت فقال لهم الله موتوا ثم أحياهم إن الله له فضل على الناس ولكن أكثر الناس لا يشكرون.
Allah subhanahu wa ta'ala ya ce alam tara, shin baka gani ba, ma'ana baka yi mamaki ba, ilal ladzina kharaju min diyarihim, zuwa ga waɗannan da suka fita daga gidaddajinsu, wahum ulufun, su ɗinnan dubbai ne, ma'ana dubun dubata ne suka fita daga gidajensu, hazaral maut, sun fita ne saboda tsoron mutuwa. Faƙala lahum Allah, amma duk da haka sai Allah ya ce musu mutu, ku mutu nan take. Ga su dubbai, Allah subhanahu wa ta'ala ya ce musu mutu, ku mutu, thumma ahyahum, bayan nan, bayan wani lokaci kuma sai Allah ya ce ku tashi ku rayu, kuma suka tashi suka rayu. Shin baka yi mamaki game da wannan ba ya kai dan uwa? Inna Allah zu fadlin alin nas, ku sani cewa shi Allah ma'abocin falala ne zuwa ga mutane. Allah ya yi mana falala kala kala, Allah ya ba mu dukkan abin da muke da shi. Dukkan baiwa da kaga wani yana da shi to daga Allah ne. Dukkan falala da ka gani wani yana da shi kaya ne na Allah subhanahu wa ta'ala ya bashi, ba wai dan shi yana da shi ba. Walakin na aksaran nasi, amma duk da haka mafi yawancin mutane la yashkuruna, ba sa gode ma Allah. Ga falalan da Allah ya musu da yawa, Allah ya ba mu kaza, ya yi man kaza, ya yi maka kaza, ya yi mana kaza, amma mafi yawan mutane ba sa godiya. Malam ya ce alam tasma bi hadhihi alqissa al'ajiba, shin baka yi mamaki ba, baka saurara ka ji wannan kissa mai ban mamaki ba, aljariya ala man qablakum, wanda ya faru a wasu wanda suka zo kafin ku, min bani Isra'il, na mutanen banu Isra'il, haifu halal waba bi diyarihim, lokacin da wani abu ya faru, abin da ake ce ma annoba ya fada garinsu, suka ka samu kansu a cikin annoba, fa kharaju bi hadhihi al-kasra, suka fito su da yawa. Wasu malamai suka ce yawansu ya kai 3,000, wasu suka ce a'a ya kai 6,000, wasu suka ce bakwai ne, wasu suka ce ai yawansu ya fi 10,000, wasu suka ce a'a sun fi 30,000 da ɗoriya, wasu ma suka ce sun kai 70,000. Domin shi Allah subhanahu wa ta'ala ya ce wahum ulufun, Su ɗinnan dubanni ne su. Akwai alf wanda yake jam'i ne na mene da afwan, alaf jam'i ne na alf, alf 1000, alaf dubbai. To amma shi alaf jam'u taqlil ne, in ji malaman Larabci. Shi jam'i ne na abin da yake kaɗan, amma shi jam'u taksir shine uluf, ma'ana jam'i na mai yawa, da yawa da yawa, dubbai da yawa. To su kuma Laraba ba su kiran abu uluf sai ya fara daga 10,000 sama. Abin da yake ƙasa 10,000, to shi wannan ba uluf ba ne, alaf ne. To sun fitar da su da yawan gaske. Firaran min al-maut, sun gudun ma mutuwa. Falam yanjihim alfirar, wannan gudun da suka yi na mutuwan bai ainihin tseratar da su ba. Wala agna anhum ma min wuqu'i ma kanu yahzarun, abinda suka guji ya faru da su kuma bai bar su ba, sai da ya same su, sai suka mutu. Saboda ana annoba ne ake tsoro? Mutuwa. To su kuma sun fita sun gudun mutuwa, ko mutuwan ya bi su ya same su, saboda Allah ya umarni cewa su mutu gaba ɗayansu, kuma nan take duk suka mutu. Fa'amalahum bi takabbudi maksudihim, sai Allah subhanahu wata'ala ya mu'amalance su da ainihin nufinsu. Ba su so su mutu, amma ya kama su kuma ya ɗauki ransu, domin ran yana hannun wane ne? Yana hannun Allah ne subhanahu wata'ala. Wa amatahumullah, sai Allah subhanahu wata'ala ya karɓi rayuwarsu, an akhirihim, da dukkansu. Thumma tafaddala alaihim, sai kuma Allah ya ba su wani fifiko, fa ahayahum, sai ya rayar da su duk da yawan nasu fiye da 10,000. Imma bi da'awati nabiyyin, ko dai abin da ya faru shine sun Allah subhanahu wata'ala ya maido da masu rayuwansu da saboda addu'an da annabinsu ya yi musu, ko kuma saboda addu'an da wani annabi ya yi musu, kama kalahu kathirin munal mufassirin, kamar yadda da yawa malaman tafsiri suka ce. Wa imma bi ghairi zalika, ko kuma wani haka, haka hanan Allah ya so da ya karɓi rayuwarsu, sai kuma ya ce su dawo. Mun yi a baya, ko an ce an yi a baya, malam ya kawo mana lokacin da Allah subhanahu wa ta'ala ya karɓi rayuwan mutanen Banu Isra'ila, mutane 70 da suka je miƙati ga Allah da Allah subhanahu wa ta'ala da Annabi Musa. Allah ya karɓi rayuwarsu gaba ɗaya. Ya ce summa ba'athnakum min ba'di mautikum, haka ne? Sannan sai muka raya ku bayan mutuwanku, la'allakum tashkurun, saboda ku zama masu godiya. To amma wannan ya faru ne da Banu Isra'il. An yi annoba a garinsu. Da aka yi annoba, a wani tarihi shine an yi annoba a garinsu, sai wasu suka yi sauri suka gudu suka bar garin, alhali suna da yawa. Bayan sun tafi, sai Allah ya sanya annoban ya ci waɗanda suke cikin garin mafi yawa. Sai mafi yawa waɗanda suke cikin garin annoban ya ci su suka mutu. To su kuma bayan annoban ya warke, kamar da muka shiga lokacin COVID-19, muka shiga annoban corona, to irin wannan annoban ta ci mutane da yawa sai ɗan kaɗan. Su kuma bayan sun ƙaura suka ji kuma ainihin gari ya dawo lafiya lau, sai suka dawo. To sai waɗanda suke cikin garin suke cewa, kaga mu ma da sauran duk gaba ɗaya sun fita, da ai mutuwan bai zo mana ba. To bayan sun dawo kuma, bayan wani lokaci sai annoban ya dawo, sai suka fice gaba ɗaya. Wahum ulufun, su kuma da yawa, dubbai ne, hazaral maut, saboda tsoron wannan mutuwa. Faƙala lahumullah, sai Allah subhanahu wa ta'ala ya ce musu da yanda suke bayan sun fita, mutu, dukkanku ku mutu. Sai Allah ya aiko mala'ika ya zo, ɗaya ta ƙasa ɗaya ta sama, ya gaya musu cewa dukkanku ku kawo rayukansu. Dukkansu ya karɓi rayukansu. So karɓi rayukansu gaba ɗaya duk yawansu. Me suka gudunmawa? Mutuwa. Me kuma ya same su yanzu? Mutuwa.
Shikenan sai Allah ya karɓe su. To ana nan sai ɗaya daga cikin annabawa ko kuma annabin cikinsu wanda ake ce ma Hizqil, shi kuma yana wucewa sai ya gansu, shi ne ya yi addu'a, ko dai da addu'an annabinsu ko kuma haka nan Allah subhanahu wa ta'ala ya so su tashi, sai ya ce su tashi, sai suka tashi. Yanzu sun gudun mutuwa kuma mutuwan ta kama su. Wane ne mutuwa ke hannunsa? Allah. Rayuwa yana hannun wane ne? Allah. Shi yasa Allah ya ce inna Allah zu fadlin la zu fadlin alal nas. Lalle Allah mai fifiko ne, mai falala ne zuwa ga mutane. Walakin na aktharan nasi la ya'lamu la yashkurun. Amma mafi yawan mutane ba sa gode ma Allah. Sun gudu daga mutuwa, amma kuma Allah subhanahu wa ta'ala bai hana mutuwan ta kama su ba, ta kama su. Wannan ya faru, mun karanta a baya zancen Annabi Musa alaihi salam, mutanensa sun mutu. Banda wannan, Allah subhanahu wa ta'ala ya nuna ikonsa game da ainihin Uzair. Alam tara ila allazi aw kallazi marra ala qaryatin wa hiya khawiyatun ala urushiha qala anna yuhyi hadhihi Allahu ba'da mautiha fa amatahu Allahu mi'ata amin thumma ba'atha. Uzair yana wucewa ya ga irin wannan kango da ya rushe, gari da ya rushe, ba shi kaman ya zama debris, ya zama kango. Shine yake ta mamaki irin mutanen nan da Allah ya hallaka su, wane ne zai maido da ma ainihin waɗanda Allah ya karɓi ransu, ya za a yi ta dawo wannan garin ta koma gari kyakkyawa? Fa amatahu Allahu mi'ata am. Da wannan sai Allah subhanahu wa ta'ala ya karɓi ransa na shekara 100, thumma ba'atha, sannan sai Allah ya tada shi. Qala kam labist, tsawon wani lokaci kake nan wurin? Qala labistu yawman aw ba'da yawm. Yace a'a, ina wurin nan ne ko dai yini guda ko kuma ma wani yankin yini. Allah subhanahu wa ta'ala ya ce a'a, ba haka ya faru ba, haka ne ya faru ba. Unzur ila himarik bal labista mi'ata am, ka zauna a nan shekara 100. Don Allah ya nuna mashi hikimansa, Allah ya nuna mashi ƙuduransa. Allah yana iya yin abin da ya ga dama a lokacin da ya ga dama. Allah yana iya yin abin da ya ga dama a lokacin da ya ga dama, babu wani wanda ya isa. Shi yasa mu sani cewa in Allah subhanahu wata'ala ya jarabe mu da wasu ababe, kar mu ƙaddara cewa wani abu ba zai iya faruwa ba a bayan wannan. In Allah ya so sai ya shirya abin da baka taba tsammani ba ya faru kuma ya faru. Shi yasa aka ba mu wannan misalin saboda mu mai da komai zuwa ga Allah subhanahu wa ta'ala, cewa rai hannun Allah yake kuma kayansa ne. Wani magana da malamai suke yi kuma game da wannan ayan, cewa waɗannan mutanen Banu Isra'il da suka gudu daga wannan gari, sun gudu ne saboda maƙiya. Da suka guje ma maƙiya, sai Allah subhanahu wa ta'ala ya ce to tunda sun gudu ma maƙiya, maƙiyan kuma abin da za su zo shine su halaka su, to Allah ya karɓi ransu, sai a ga ya za a yi, ya za su yi, ƙaddara ne na Allah. Yana cikin darasin da za mu samu daga wannan ayoyi ko wannan ayan, cewa shi mutuwa ko maƙiyi ba a gudun mashi. Me ake mashi? Shiri ake mashi. Maƙiyi me ake mashi? Shiri. Ba a gudun ma maƙiyi, sai dai a gudun mashi don shirin yaƙi. Shi yasa yana cikin kuskuren da muke tafkawa a al'ummominmu kan waɗannan 'yan iskan da suke damun mu na masu kai mana hari a garuruwanmu. Kowa yana gudunsu. Wallahi ba gudunsu ne mafita ba, tunƙaransu ne mafita. Wallahi Allah subhanahu wa ta'ala ya nuna mana hanyoyi na cin nasara a kan maƙiya. Shi yasa Allah ya ambata mana a wata aya cewa in takunu ta'lamuna fa innahum ya'lamuna kama ta'lamun wa tarjuna min Allah ma la yarjun. In har in takunu ta'lamuna, kuma yanda kuke jin zafi, kuke jin pains, su ma waɗannan da suke harin ku haka suke jin pains.
Idan kuka gudu kuka bar su, ba ku kashe wasu cikinsu ba, abin da za su yi shine kawai za su ji daɗi kuma za su ci gaba. Abin da zai same ku, su ma idan kuka yi masu su shi ma zai same su. Raɗaɗin da kuke ji shine raɗaɗin da za su ji, hasali raɗaɗin su ya fi naku. Domin mene? Wa tarjuna min Allah ma la yarjun. Domin ku kuna burin samun wani abu wanda su ba za su samu ba. Shine ne don in kun tunkari maƙiya suka kashe ku, kuna da tabbacin za ku shiga aljanna, domin Allah subhanahu wa ta'ala ya ambata cewa kar ku kira waɗanda ko kar ku ambaci waɗanda suka mutu a wurin jihadi mene amwatan, bal ahya'un ahya'un inda rabbihim yurzaqun farihina bima atahum. Saboda haka su ku kuna da abin da kuke za ku samu, shi ne za ku samu aljanna, su kuma ba aljanna tare da su. Wallahi ina jawo hankalinmu, tunkaran maƙiya shine hanya mafita. Baya cikin abu maƙiyinka ya taso ya bi ka, ka ƙyale shi. Ku tsaya ku ɗauke ƙwarori ko da sun kashe muku mafi yawa. Ku tsaya ku ɗauke ƙwarori ko da sun kashe muku mafi yawa, domin su da an kashe wani nasu hankalinsu zai tashi, don sun fi maƙiyi ko kuma criminal. Me zan kira criminal? Ɗan ta'adda ya fi ƙaunar ransa ya zauna cikin jin daɗi sama da yadda kai kake so, amma ana taɓa shi wallahi bai iya ci gaba. To amma da zarar mun bar su, wanda shine ya faru a yanzu, to wallahi abin da za su yi shine su yi ta shigowa kuma su yi ta ɓanna, ko ba za su tsaya ba. Saboda haka ni kiran da nake ma al'ummar mu shine mu san yadda za mu yi mu tunkare su. Wanda Allah ya sa ya shahada ya shahada, wanda ya rayu ya rayu. Amma ba shi wa 'yan iska jakuna aladu su zo kawai suna kashe mana mutane su tafi, ba abin da suka yi, ba abin da muka yi musu. Kuma sannan mu ci gaba da gudu har ma su aiko mu tattara mu tafi abinmu. Wallahi na ga ƙauyen da suka aiko suka ce bismillah suna jiransu, su ce mutanen su kowa ya zamo a gida. Suka shirya musu da abin da suke da shi. Wallahi sun matallahi ko kusa da garin ba sa zuwa. Ni koyi da sabon manzon Allah sallallahu alaihi wasallama, in suna zuwa wuri, in suna kai da awa kuma suna zuwa wuri da yaƙi, sukan aika ma mutanen garin, nahnu qaumun nuhibbul mauta kama tuhibbuna al-haya. Mu mutane ne wanda muna son mutuwa kamar yadda ko kuke son rayuwa. Kaga wanda aka ce mishi ana son mutuwa kamar yadda yake son ya rayu, zai zauna? Ba zai zauna ba. Dole ne ya ari na kare ya gudu. Amma in aka bar su kawai suna haka, shi yasa sabon manzon Allah sallallahu alaihi wasallama ake shakkan su. Lokacin da za a yi yaƙin Badar, abin da abin nan ɗaya daga cikin wanda daga baya Allah subhanahu wa ta'ala ya sanya ya zo cikin ya komo cikin musulmai, Umair bin Wahab, shi ɗaya je leƙen asiri wurin mutanen, wurin musulmai. Da ya dawo yana ba mutanen Makka bayani, ya ce na ga mutanen da suke ɗauke da mutuwa a kansu, a yanda suka fito, duk da mun fi su yawa, mun fi su makamai, wallahi na gan su ɗauke da mutuwa. Kai, a hasashen da na yi a matsayina na ƙwararre wurin sanin yaƙi da wanda za su zo su yaƙi, ba mu iya kashe musu mutum ɗaya face sun kashe namu mutum ɗaya. Sai dai a yi abin da ake ce ma duro.
Mutuwan kasko.
Eh?
Ya mutuwan kasko.
Sai dai a yi mutuwan kasko. Ma'ana in muka taɓa ɗaya su ma za su taɓa ɗaya. To me amfanin sun kashe mana 10 mun kashe 10? Abin da ya fi shine mu juya. Suka ce ƙarya ne, ba zai yi ba. Ya gaya musu ya ce to gaskiya abin da zan gaya muku a juya. Amma duk da wannan, saboda Allah subhanahu wa ta'ala ya riga, subhanallah, a cikin suratul Ahzab ko amran kana maf'ula, saboda Allah ya tabbatar da wani
ليقضي الله أمرا.
Liyaqdi Allahu amran kana maf'ula, wanda sai ya faru.
Sai an ɗauɗauke manyan Ƙuraishawa a wannan lokacin, su Abu Jahal sai sun tafi, waɗannan manyan sai sun tafi. Saboda haka Allah ya taimake su. Saboda haka ɗaya daga cikin abin da ayan nan take gaya mana, wallahi gudun mutuwa ba zai sa a samu zaman lafiya ba. Allah ya saka wa mutanen Iran da abin da suke a yanzu. Idan waɗannan suna ganin su suna ɗauke da mutuwa, za su kashe duk wanda suke, kuma ku shiga musu, ko me suka yi muku, Allah zai taimake ku. Allah baya ƙyale waɗanda suke a kan hanyar gaskiya ya bar su su tozarta haka nan. Ku shiga ku yi naku, ku yi tanadi a gare su, kuma ku kai musu bara yadda suke kai muku, kar ku ƙyale su. Saboda haka mu sani wannan ayan Allah subhanahu wa ta'ala ya gaya mana cewa sun gudun mutuwa, amma mutuwa ta kama su, saboda mai kaddara mutuwa shine Allah, rayuka a hannunsa yake ba a hannun wasu ba. Abin da yake ga mutane shine mai godiya ga abin da Allah ya mana na baiwa, falalolin da Allah ya mana na baiwa, mu yi godiya zuwa ga Allah, mu yi abin da ya mana umarni, insha Allah zai taimake mu akan makiya. Allah ya sa mu dace. Sai Allah ya ci gaba da cewa:
وقاتلوا في سبيل الله واعلموا أن الله سميع عليم.
Saboda haka yan uwa, Allah subhanahu wataala ya ce ku mu'minai, ku qatilu fi sabilillah, ku yi yaƙi saboda ɗaukar kalman Allah. Wa'lamu, ku sani cewa annallaha sami'un alim, Allah mai ji ne, alimun kuma masani da komai. Shi mai ji ne akan dukkan abin da ke faruwa. Idan kuka je kuka ɗauki mataki, yana sane, yana jin ku abin da kuke shiryawa. Alimun, masani ne akan dukkan abin da kuke yi. Wannan ayan tana tabbatar mana cewa mutane da suka samu kansu a yanayi, Allah subhanahu wa ta'ala ya yi musu umarni da cewa su yi yaƙi. Shi yasa nan Allah cewa yi wa ƙatilu fi sabilillah, cewa ku yi yaƙi saboda ɗaukar man Allah. Sai Allah bai ce wa jahidu ba, ko jihadi ya haɗa ababe, amma wannan zancen jihadu qatl, jihadi ne na yaƙi. Wa qatilu, ku je ku yi yaƙi fi sabilillah saboda ɗaukar kalman Allah. Kuma ku sani Allah yana jin ku, masani ne a dukkan abubuwan da kuke cewa. In kun zauna kuna cewa ba za ku yaƙi maƙiyanku ba, ya ji ku fa. Alimin ko masani ne da ku. Idan kuka yadda za ku yaƙe su, wallahi shi ya san abin da ke tare da ku, kuma shi ne zai taimake ku a kansu. Kan min fi'atin qalilatin ghalabat fi'atan kathiratan bi iznillah wallahu ma'as sabirin. Da yawa waɗanda suke 'yan mutane 'yan kaɗan suna samun rinjaye akan mutane wanda suke, ko kuma runduna wanda suke masu yawa. Domin mene? Allah yana tare da masu haƙuri. Shi tunƙarin abokanan gaba sai da haƙuri. Sai da haƙuri. Sai a wani ayan Allah ya ce a yi haƙuri sannan a samu sabati, ma'ana tsayuwan daka. A yi haƙuri kuma a samu tsayuwan daka, ma'ana ba gudu ba ja da baya. In ba a guji abokanan gaba ba, to lalle za su abin nan. Akan ba da wani labari na wani ya kwashi 'ya'yan sarki zai tafiya, kuma ya kwashe su ne don ya tseratar da su daga makiya wanda za su hallaka su. Suna cikin tafiya suka shiga daji. Shikenan ya je ya aje su haka kawai, sai ga kura. Ya ce wata sabuwa, waɗannan yaran na kwaso su ne don in tseratar da su daga mutuwa, yanzu kuma ga wannan kuran ta zo wurinmu. Sai na maza, kuran ta taso, shi ma ya taso, ta yi ƙugi, shi ma ya ƙugi, ta yi ihu, ya yi ihu, ta danno, ya danno, sai kuran ta ranta a nakari ta gudu. Saboda mene? Ta ga jarumi. Ta ga wane jarumi. In wanda yake maƙiyi ya gane cewa luɓus ne, to sai ya ta yin abin da ya ga dama. Na taɓa faɗin wannan a wani taro. Na yi tafiya, an shiga jirgin ƙasa zuwa Zaria, zuwa Kaduna. Sai na zo na ga mutane an cika. Ashe lokacin tsoron hanyar Kaduna ake.
Abun ban haushi, har da generals, a yi haƙuri inda soja a wurin, har da general. Ce inna lillahi. Wallahi abin da ya zo mu a zuciya shine na ce, to ni na saba kayan talakawa ne jirgi, a jirgin ƙasa kayan talakawa ne, amma yanzu masu hali sun riƙe kam. Don za ka tafi yanzu daga nan zuwa Kaduna 3,600, kuma ka shiga cikin jin daɗi da walwala. Har yanzu, don ko last week na shiga.
Kanka da kanka don ka je can masu sai da.
Saboda haka to man Sani ya ce akwai da ne akwai matsala ko?
Kana da wanda ke ma booking.
Eh, sai ka booking da kanka ne, ana booking nan da nake samu. Wato abin da ke shi ne, lokacin muna biyan 600, abin ya bani mamaki. Na zo zan shiga, an kawo ni tasha, sai na ga an yi layi, kuma layin na tabbatar ba zan iya samu. Na ce kai, na sau koma da ni tasha, sai na je na shiga mota na wuce. To shine sai muka ga akwai general. Ya ce inna lillahi. Ni general ba sai in ɗauki bindiga da hanyar Kaduna ba. Duk wanda ya zo ni ma mu haɗu. Idan ba wanda yake da hali bai yi ba, to wanda bai da hali shine zai yi. Wanda ke da ƙwarewa sai ya ƙi yi, wanda bai da ƙwarewa shine zai yi. ‘Yan uwa, mu yi tuntuntuni game da wannan halin da muke ciki. Mu ne za mu iya warkar da wannan abin da yardan Allah. In Allah yadda za mu kawo ƙarshen wannan abu da yardan Allah, domin shi mai ji ne kuma shi masani ne da halin da muke ciki. Da yardan Allah sai mun kawo ƙarshen wannan abin da ke tafiya da ƙarfin 'yan uwa musulmi, ba ƙarfin gwamnati ba, insha Allah, tunda gwamnati ta kaza. Eh, honorable, ina kyautata na faɗi gaskiya, gwamnati ta gaza. Insha Allah 'yan uwa za su yi kuma za a kawo ƙarshen abu. Allah ya taimake mu. Allah ya ce man zallazi yuqridullah.
من ذا الذي يقرض الله قرضا حسنا فيضاعفه له أضعافا كثيرة والله يقبض ويبسط وإليه ترجعون.
Allah subhanahu wa ta'ala ya ce man zallazi yuqridullah qardan hasana, wane ne zai baiwa Allah rance rance wacce take kyakkyawa, fa yudha'ifahu lahu. Allah idan ya ba Allah rance, Allah zai ninninka masa ninninkawa, a du'afan kasira, ninninkawa mai yawa. Wallahu yaqbid, ku sani Allah shine mai karɓa daga wanda yake da shi, wa yabsut, shine kuma mai shimfiɗa arziki ga duk wanda ya so, wa ilaihi turja'un, kuma zuwa a gare shi ne kuke ainihin komawa. Aka ce da aka saukar da wannan aya, sai munafukai suna cewa a'a, kun ji kuma wai Allah wanda yake shine mai komai, wai yana cewa wa zai bashi bashi? Wai wane zai bashi bashi? Allah yana cewa man zallazi yuqridu Allah qardan hasana, wane zai ba Allah a rance rance mai kyau? Sai suka fara cewa suka je suna maganganu cikin su. Sai Allah subhanahu wata'ala ya saukar da aya ya ce laqad sami qawlan allazina qalu inna Allaha faqirun wa nahnu aghniya. Allah ya ji maganganun waɗannan da suke cewa ashe Allah ma matalauci ne, tun daga shi ya ce a bashi bashi, kuma mu mawadata ne, munafukai ke cewa. To Allah subhanahu wa ta'ala ya ce zai musu azaba akan da qaulul ladzina qalu inna Allaha faqirun wa nahnu aghniya Sanaktubu ma qalu.
سنكتب ما قالوا.
So ku sani za mu rubuta abin da suka faɗi. Ma'ana wannan maganan, subhanallah, maganan Yahudawa ne. To za mu rubuta abin da suka faɗi da kuma mene? Sanaktubu ma qalu wa qatlihimul anbiya, da kuma yadda suka kashe annabawa bi ghairi haqq, ba tare da gaskiya ba.
قتلهم الأنبياء ونقول ذوقوا عذاب ونقول ذوقوا عذاب الحريق.
Qawluhum Sannan mu ce musu ku ɗanɗani azaba, azaba mai raɗaɗi. Da nan Allah subhanahu wa ta'ala ya ce Yahudawan da suke faɗin wannan ya sani, amma sun jawo ma kansu ƙarin bala'i. Saboda mene? Sun faɗi wani abu, to amma wannan ma da suka faɗi za a rubuta, sannan sun jawo za a kuma rubuta, a kuma ta zo da wannan abin da suka yi a baya na kashewa da suka yi na annabawa masu yawa.
Kuma sannan Allah zai musu azaba mai yawa. Allah subhanahu wa ta'ala ba yana nufin cewa mutane su bashi bashi ba ne. Abin da Allah yake nufi shine ina mutanen da za su kawo gudunmawa don a fita yaƙi a yaƙi, Allah kuma zai ba su lada ninkin ba ninkin. Allah zai ba su lada ninkin ba ninkin, zai sakanka musu ninkin ba ninkin. Su sabon manzon Allah sallallahu alaihi wasallama da suka ji wannan kira, a guje suka fito, suka taso, suka kawo. Wani ya kawo dukiyansa gaba ɗaya, ce, "Ya Rasulallah, gashi na kawo wannan gaba ɗaya." Ya ce Abubakar radiyallahu an ya kawo dukiyansa gaba ɗaya. Annabi sallallahu alaihi wasallama ya kalle shi, ya ce, "Me ka bar ma iyalanka?" Ya ce, "Na bar musu Allah da manzonsa." Ya ba da dukiyarsa gaba ɗaya. Sayyidina Umar ya kawo rabin dukiyarsa, yana tunanin zai sha gaban Abubakar. Ko da ya kawo ya ba da rabi, sai ya tambaya mai Abubakar ya kawo, aka ce dukiyarsa gaba ɗaya. Shi yasa ya sara kuma har barinsa duniya, har barin Abubakar duniya, Umar bin Khattab kullum sara ma Abubakar yake, saboda ya san ya wuce shi kuma ya fi shi fintinkau. Wasu kuma suka kawo abin da suke da shi, wani zai kawo ɗan ƙanƙani. Shine su munafukai suka ga wani ya kawo ɗan abin nan, ɗan dabino a ƙoƙo. Abu Khaisama ya kawo, sai suka ce, "Ka ai Allah baya buƙatan wannan." Sai Allah ya saukar da aya yana yabo akan Abu Khaisama da duk mutanen da suka bayar. Allah ya yabo a gare su. Hasali ma ba su kaɗai ba, waɗanda ma suka zo suna buƙatan a je da su yaƙi, ba su da iko, ba su da abin da za su kawo na da zai tallafe su, suka fita suka koma, wa a'yunuhum tafidu min ad-dam hazanan Allah yajidu ma yunfiqun. Suna masu kuka, suna masu ɓacin rai. Saboda mene? Saboda ba su da abin da za su bayar su yaƙi, ba su da dukiyan da za su bayar ya ɗauke su zuwa su bi Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam zuwa wurin yaƙi. Suna kuka, sun juya, a idanuwansu suna zub da hawaye saboda ba su da abin da za su bayar. Amma sai Allah ya aiko da ayoyin Alƙur'ani yana yabo a kansu. Shi yasa Allah subhanahu wa ta'ala ya gaya mana cewa wallahu yaqbid, idan ma kana da shi ka ƙi bayarwa, Allah shine mai karɓewa, mai ƙwacewa. Wa yabsut, kuma shine mai shimfiɗawa ya ba wanda ya so. Wa ilaihi turja'un, sannan dukkan ku gaba ɗaya za ku koma zuwa a gare shi. Wanda ya kawo ya bayar shi ne shi ya so. In ya kawo ya bayar, Allah subhanahu wa ta'ala sami'un alim, yana jin shi kuma yana ganin shi, kuma basirun, yana gani. Wanda kuma yana da shi ya hana, to Allah subhanahu wa ta'ala dama shi ne ya bayar, kuma in ya so sai ya karɓe. Ai Allah subhanahu wa ta'ala ya karɓi dukiyan Ƙaruna gaba ɗaya, duk da girma da yawan dukiyan da Allah ya ma Ƙaruna. Ma inna mafatihahu latanu'u bil usbati ulil quwwa, wanda dukiyansa kawai, makullan taskokin kawai ya yi ma mutane masu yawa nauyi su ɗauka. To yanzu mutum nawa ne ke da in za a taskace dukiyansa a ce nauyin kawai makullan mutane ƙasa da 10 ba za su iya ɗauka ba? Shine usba. Kaɗan ne a duniyan nan. Ba ma'ana za ka ce ma jama'a ba su da komai. Allah subhanahu wa ta'ala ya kama Ƙarun, fa khasafna bihi wa bidarihi al-ard, muka sanya ƙasa ta kama shi da dukiyarsa gaba ɗaya. Wallahu yaqbidu, Allah shine ke karɓa, wa yabsut, kuma shi ke shimfiɗa arziki ya ba wanda baka tsammani. Saboda haka sahabban manzon Allah sallallahu alaihi wasallama, ɗaya daga abin da ya musu daraja shine bayan sun fita sun yi yaƙi, sun yaƙi abokanan gaba, sun lallasa su, Allah ya samar musu da arziki. Sai da aka kai wani zamani a zamanin Umar bin Khattab, mutane ma za a kai zakka a samu cewa ai wanda ba mai karɓan zakka. Saboda mene? Saboda yalwa na arziki. Al'umma idan suna so su ci gaba, to su tabbatar da cewa ɗaiɗaikun miyagunsu sun kawo ƙarshensu, ɗaiɗaikun miyagunsu sun kawo ƙarshensu.
To sai a samu ci gaba. Amma in aka bari miyagu suna nan, a kowane abu su ne suke nan, to al'umma suna cikin matsala. Allah ba mu ikon tsayuwa wurin bin sa, ya ba mu ikon ganin cewa mun kawo ƙarshen ɗaiɗaikun miyagun cikinmu, don ɗaiɗaiku ne wanda suke mana ta'addanci, ɗaiɗaiku ne wanda suke sace mana arzikin ƙasa, dukkansu ɗaiɗaiku ne, mu ne masu yawan. Saboda haka muna roƙon Allah subhanahu wa ta'ala ya taimake mu wurin kakkaɓe duk wanda za su kawo mana matsala a rayuwarmu da muke samu na jin daɗi. Aya na gaba tana da tsawo sosan gaske, ina yin ba za mu shige ta ba sai gobe da yardan Allah, wanda shi ma duk magana ne akan abin da ya shafi yaƙi. In ka san da yawan mu ba mu son maganar yaƙi. Kuma Allah ma ya faɗi a cikin Alkur'ani, kutiba alaikumul qitalu wa huwa kurhun lakum. Allah ya wajabta muku yin yaƙi alhali kuna ƙin shi, saboda yaƙi ba abun so ba ne. To amma in ya faru bayan da za a yi sai a yi, in ya faru bayan da za a yi sai a yi. Saboda mene? Saboda a kare al'umma, a sa al'umma su zo suna cikin zaman lafiya. Yanzu 'yan ta'adda su zo suna mana ta'adda, su lalata mana iyalai, su ci mutuncin iyalai, su kwashi duk wanda suka so, su ɓannata duk wanda suka ɓannata. Abu ne na jin daɗi? Ba jin daɗi. Abin da ya fi shine a yaƙe su kuma a kawo ƙarshen su. Allah subhanahu wa ta'ala ya ba mu ikon kawo ƙarshen su, ya ba mu ikon tsayuwa akan hanyarsa, ya kuma ba mu ainihin daraja wurin yin abin da ya dace, ya kuma sanya waɗanda suke ayyuka nagari ya ninninka musu ladaddaki, kuma ababen da muka gaza, ya Allah subhanahu wa ta'ala, ka ba mu ikon yi don kai, sannan kuma ka ba mu ƙarfin yi. Fa subhanaka Allahumma wa bihamdik, nashhadu an la ilaha illa anta, nastaghfiruka wa natubu ilaik. Subhana rabbika rabbil izzati amma yasifun, wa salamun alal mursalin, walhamdulillahi rabbil alamin.